To Honorable Umar Aliyu, kai ne tsohon shugaban ƙaramar hukumar Bauchi, kuma a gefe guda kana ɗaya daga cikin kusa a gwamnatin jihar Bauchi ta jam'iyyar PDP. Gashi za mu tattauna batutuwa da dama wanda ya shafi siyasar jihar Bauchi da kuma wasu batutuwa da ke faruwa a Najeriya. Amma farko bari mu fara da batun dokan harajin nan da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta matsa lamba cewa sabon dokan haraji zai fara aiki a sabon shekaran da za a shiga na 2026. Kai da yake mai karance-karance ne kamar Honorable Umar Aliyu, kaɗan mana fashin baki, ya ka nazarci maganan sabuwar dokan harajin nan ne kan da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take shirin aiwatarwa nan da 'yan wasu kwanaki masu zuwa?
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda ka yi bayani, sunana Umar Aliyu Zuru, wakilin tsaftan Bauchi, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Bauchi, kuma sakatare na shiyar arewa maso gabas na jam'iyyar PDP. Alal haƙiƙa mu bai ba mu mamaki ba, saboda ita wannan jam'iyya da kuma gwamnati ta mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba ta da wani alƙibla ko wani tanadi da ta yi wa 'yan ƙasa da ya wuce karɓan haraji da kuma cin bashi. Abin takaici, kullum gwamnati tana karɓan haraji, tana ƙara haraji, kuma tana ciwo bashi a waje. To mu abin da muke tunani shine, yaya za ka yi ka bunƙasa tattalin arziki da haraji? Duk ƙasa ta duniya in tana so tattalin arzikin jama'a ya bunƙasa, akan rage wa 'yan kasuwa haraji saboda tattalin arzikinsu ya bunƙasa. To amma wannan gwamnatin ban san meye tunaninsu ba. Duk lokacin da suka taso su kawo harajin wannan, harajin wannan, harajin, kullum aikin kenan na ƙara haraji. Ba su da wani tanadi na kamawa 'yan ƙasa sauƙi. Saboda haka wannan ba wani abin da zai haifar illa ƙara jefa jama'a cikin fitina, saboda daga lokacin da ka sa wa 'yan kasuwa haraji, harajin nan za su dawo da shi ne akan masu saye, saboda ba wanda yake kasuwa don ya faɗi. In ka ƙara masa 2,000, zai ƙara 2,000 ne akan kayansa. Saboda haka masu sayan kaya a kasuwa sai su shirya, su ne za su biya wannan haraji.
To amma baka tunanin harajin nan da shi da a samu kuɗaɗen da za a yi ayyuka ma talakawan ƙasa?
Yau shekara nawa ana karɓan haraji, ana kuma ciwo bashi? Menene aka yi ayyuka wa 'yan talakawan wanda ya yi justifying abubuwan da ake yi a baya? Babu. Saboda haka ba za ka iya gane me wayannan suke ciki ba. Saboda haka talakawa ya kamata su yi wa kansu tunani, su yi wa kansu faɗa. Matuƙar ba su rabu da wannan gwamnati ba, wallahi ba za su samu zaman lafiya ba, saboda ba jama'a ne a gabansu ba, gwamnati ne ta 'yan jari hujja. Ya za su yi su bunƙasa kamfanoninsu kawai shine damuwarsu.
Amma baka tunanin kaman talakawa yanzu sun fara maraba da wannan gwamnati, ganin farashin kayan abinci yana ci gaba da rugujewa a kasuwannin Najeriya, a gefe guda ma farashin litan man fetur yana ci gaba da rugujewa sakamakon yadda kamfanin matatan man Dangote ta maida litan mai zuwa 699 ko?
Ba ka ganin yadda ake takaddama da Dangote ne? Gwamnati ba yadda bata yi ba ta dakushe Dangote. Allah ya sa Dangote yana da ƙarfi ne ya jure wannan abubuwan. Ai maganan saukan farashi ba wai gwamnati ne ta sauke farashi ko kuma ta ɗauki mataki ganin cewa ta sauke farashi. Dangote ne, saboda kasancewarsa ɗan ƙasa wanda yake tausayin 'yan ƙasa, ya kafa kamfanin man fetur ɗaya daga cikin mafi girma a duniya don ganin an sama wa 'yan ƙasa sauƙi a al'amuran rayuwarsu. Saboda haka mai da yake fitarwa ya rage farashinsa, saboda haka dole gwamnati su rage nasu. Idan kuwa idan akwai mai sauƙi, akwai mai tsada, jama'a mai sauƙi za su saya. Saboda haka tunda babu yadda za su yi su takura mai, shine farashin ya sauka. Maganan abinci, sun shigo da abinci ne bila adadin dan suna ga shekaran zaɓe ya zo. To amma abin da suka yi ai ba alheri ba ne ga 'yan ƙasa. Ka sai da taki buhu 60,000, yau ana sai da masara buhu 20,000. Hanya ce ta karya jama'a. Idan ana so Abinci ya sauƙi na gaske, mataki gwamnati ya kamata ta ɗauka yadda za ta tallafa wa mutane yadda farashin zai sauko. A sa ido mana a ga cewa takin ya sauko, a sa ido mana a ga cewa maganin feshi ya sauko. Amma ka shigo mai kasuwa, a ka shigo abinci daga ƙasashen Turai inda gwamnatocin suke ba da tallafi wa manoma, ka zo ka saka shi a kasuwar Najeriya inda gwamnati ba ta ba da tallafi. Dole farashin da aka shigo da shi daga waje ya karya farashin da ke gida. Kuma wannan zai sa 'yan kasuwan Najeriya, 'yan kasuwa na gida su shiga halin haula'i. Saboda haka wannan ba tsari ne na kirki ba, tsari ne na yaudara, tsari ne na cin zaɓe. Saboda haka ba zai kai mutane ko ina ba.
Kai Honorable Umar Aliyu, da yake kai kusa ne a gwamnatin jihar Bauchi kuma a jam'iyyar PDP, gashi jam'iyyar PDP tana ci gaba da fuskantar ƙalubale, gwamnoni da dama suna ci gaba da ficewa, gwamnan jihar Taraba ya fice, gwamnan jihar Plateau ya fice, yanzu fa gwamnoni huɗu ne kacal suka rage ma jam'iyyar PDP a Najeriya. Kai me ra'ayinka ne kan game da wannan rikita-rikita da jam'iyyar PDP take fama da shi a matakin ƙasa?
Duk abin da yake faruwa, abin da muka san zai faru ne yake faruwa. Saboda me? Saboda gwamnatin APC ta riga ta ja daga, so suke a yi faɗa tsakanin kudu da arewa. Sun mance da ƙuri'an arewa suka ci zaɓe, amma yanzu sun ja daga suna, in ka lura mai girma shugaban ƙasa ya san yadda ya duk 'yan PDP da ke kudu ya takura su, ya dawo da su PDP, wasu da alƙawura, wasu kuma da barazana.
Sun dawo APC.
Sun dawo APC. Sannan abin da ya rage masa shine yana ga gwamnoni da ke Middle Belt su ne yake so yanzu ya tattara su ya sa su a APC. Sauran mu kuma da muka rage daban da ba ma wannan fannin, mu kuma ya gasa mana aya a hannu bayan da ƙuri'an mu ci zaɓe. Saboda haka 'yan ƙasa suna gani, 'yan kuma ƙasa suna fahimta. Ina tabbatar maka za a mai da martani a lokacin da yake buƙata. Lokaci in yayi, 'yan ƙasa za su mai da masa martani yadda ya dace.
To yanzu ya mu kuma wannan jam'iyya kenan in ta ci gaba da tafiya haka, tunda shi ma na Zamfara Dauda Lawal Dare ana cewa shi ma kamar an fara barbaran sai koma APC ko?
Maganan da kake faɗi ba gaskiya ba ne. Dauda Lawal baya, ko suna barbaransa ba inda Lawal zai je, saboda ya san manufar. Kuma Mufuwan da kake magana shi ma bai tafi ba. Ba mu ce ba zai tafi ba, amma bai dai bai tafi, sai ka bari sai ya tafi.
Gwamnan jihar Plateau.
Bai tafi ba, bai tafi ba. Na san gwamnan Taraba ya tafi, kuma na san dalilin da yasa ya tafi. Saboda haka in na Plateau ma ya tafi ba za mu yi mamaki ba. Amma gwamnan Lawal Dare bai tafi ba, kuma Lawal ba zai tafi ba.
Amma gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke shi kuma ya tafi jam'iyyar Accord Party ko?
Adeleke ya tafi jam'iyyar Accord Party. Ka san Osun jiha ce ta Tinubu, kuma ya lashe takwabin da zaɓen gaskiya da ba na gaskiya ba sai ya ci zaɓen. Kuma suna masa barazanan cewa jam'iyyar PDP tana da matsala, saboda haka idan yana jin tsoron kar a zo a yi zaɓe a ce bayi da wanda suka kawo shi ba shugabantattu halittattu ba ne. To amma ai wannan barazana ko wannan tsoro ya kau.
Fargaba.
Wannan fargaban ta kau, saboda bayan zaɓen da muka je muka yi a Ibadan, ai an yi zaɓe a Osun primaries, kuma Tanimu Turaki ya rubuta wa INEC cewa za a yi zaɓe, sun kuma je sun sa ido a zaɓen, an fidda ɗan takara, kuma jam'iyya ta tura wa INEC, INEC ta karɓa ta kuma yi clearing ɗinsa. Tanimu Turaki ya tsara zaɓe a Ekiti, ya sanar da INEC, INEC sun je sun wakilci zaɓen, sun sa ido an yi zaɓe, an fidda ɗan takara, kuma jam'iyya ta tura wa INEC, INEC ta tantance shi ta kuma tabbatar da shi a matsayinsa na ɗan takara. Saboda haka maganan tunanin yaya PDP take ko yaya take, kaga wannan ya kau.
Masu cewa kamar wannan taro da aka gudanar a Ibadan haramtacce ne, ku a wajen ku wannan taro ya halattacce ne kenan, tunda hukumar zaɓe ta amince da shugabancin Tanimu Kabiru Tanimu Turaki?
Tsarin mulkin Najeriya ya yarda da faɗin ra'ayi. Idan ka zo ka ce kai ne shugaban ƙasar duniya, wannan ba ka yi wa kowa laifi ba, amma shi ya mai da kai shugaban ƙasar duniya. Ai suna magana ne kawai. Ai doka ne za ta ce PDP ba abin da aka yi ba halal ba ne ko abin da aka yi halal ne. Ba wai jama'a ne kawai akan titi za su fito suna faɗa ba. Na gaya maka an yi zaɓe a Ekiti, jam'iyya ta je ta tura wakilai, kuma hukumar zaɓe da gwamnati ta yarda da shi. Shi yake tabbatar maka da halaccin zaɓen Ibadan. An yi zaɓe a Osun, Shugabannin da aka zaɓe su a Osun sun rubuta wa hukumar zaɓe, hukumar zaɓe ta je ta sa ido, an kuma yi ta ba da sakamako. To me kuma kake nema?
To yanzu bayan kun yi taron ku na Ibadan na jihar Oyo, an ga ministan babban birnin tarayya Barista Wike ya naɗo Honorable Muhammad Haruna Jungudo a matsayin sabon shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi, inda ake cewa kamar dai fatattaki Pharmacy Sama'ila Burga. Kai da yake dan jam'iyyar PDP nan, wai ya me fargaban ku ne kan game da Jungudo da ake cewa har an ma kore shi daga matakinsa na memba a jam'iyyar PDP daga karamar hukumarsa ta Jama'are?
To shi Jungudo, abinda kuskuren da ya shine yana hulɗa da wanda ba 'yan jam'iyya ba. Ai Wike ba ɗan jam'iyya ba ne, Wike an kore shi a taron Ibadan. Kuma maganan ka ce ka naɗa ne, yanzu kai ma a matsayinka na ɗan jarida in ka ce ka naɗa ne, shikenan sai ya zama shi wannan ya naɗu, haka ake.
Amma duk ƙarfin Wiken na ce ba zai iya naɗa shugaban jam'iyya ba?
Yana da ƙarfi aka kore shi.
To koransan da aka yi a Oyo ya tabbata koran na ya ce har yanzu shi dan jam'iyyar PDP nan bai ga wanda ya isa ya fatattake shi daga jam'iyyar PDP ba.
Shine nace kai ma a matsayinka na ɗan jarida in ka ce yau kai ne Tinubu, ba wanda ya isa ya kore ka a matsayinka na Tinubu. Ai ba wanda zai ce maka wani abu. Abin da Tinubu yake yi ne in ka je za ka yi, za a gwada maka cewa ba kai ne Tinubu ba. Saboda haka abin da shugabannin jam'iyya suke yi, idan Wike ya yarda shi shugaba ne, ya je ya yi mana.
Yanzu me fargaban ku da shi Jungudo a jihar Bauchi?
Me abin fargaba ce? Ba wani fargaba da wani yake yi da wani a kan Jungudo, ba abin fargaba ba ne. Kuma Jungudo ma ka ɗauka ɗaya yake da ba a yi shi ba.
Shi ma koransan ya tabbata daga karamar hukumar Jama'are?
Sai ce maka Ɗaya yake da ba a yi shi ba ma. Ɗaya yake da ba a yi shi ba. In akwai abubuwan da ba a yi ba, to ka haɗa shi da abin da aka yi na Wiken nan.
To Honorable Umar Aliyu, a makon da ya gabata mun ji hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta dadami kwamishinan kuɗi Dr. Yakubu Adamu da ake ci gaba da masa kiranye musamman a kafofin sada zumunta na zamani cewa ya fito takarar gwamnan jihar Bauchi domin ya gaji gwamna Bala Muhammad. Zuwa yanzu an samu bayanan da ke cewa EFCC kamar ta sallami Yakubu Adamu nan fa ya koma ya ci gaba da gudanar da harkokinsa. Kai wasu bayanai ne ka ji game da kamun da aka yi mashi kwamishinan kuɗi Dr. Yakubu Adamu?
Hadi ban san an kama shi ba. Ba wanda ya gaya min an kama shi, kuma ni ban san an kama shi. Ni dai abin da na sani shine jam'iyyar APC mai gwamnatin tarayya tana yi wa 'yan siyasa bita da kulli. Ai kowa ya san nawa ake tuhuman Yahaya Bello da shi. Ana tuhuman ya saci biliyan 100.
Tsohon gwamnan jihar Kogi.
Tsohon gwamnan jihar Kogi. Shugaban majalisar dattawa ana tuhuman ya saci biliyan nawa?
Sanata Akpabio.
Akpabio. Orji Uzor Kalu har kurkuku an kai shi akan ya saci kuɗi. An yanke kotu ta yanke masa hukunci. Amma yau yana yawo kuma ɗan sanata ne. Saboda haka maganan hidiman mutanen nan akwai yadda ka san wasan kwaikwayo, haka ne nake ganin al'amuransu. Idan kana tare da su, kai baka da laifi ko ka saci Aso Rock. Amma daga lokacin da baka tare da su, in aka duba aka ga mantaleta ba ga empty gwangwanin mantaleta in ba gani ba, za ka ma ka ce ka sata.
Wato kana ga bita da kulle ake ma gwamnatin jihar Bauchi?
wannan Bita da kulle ne na siyasa, kuma wanda ba zai girgiza kowa ba, ko ba zai hana mu yin abin da muka sa a gaba ba.
Ya kake ganin makoman gwamnatin APC idan ta ci gaba da tafiya haka?
Matsayin ta kan ai gwamnati kowa ya san matsayinta, kuma kowa ya san ta faɗi. Saboda haka gwamnati lokaci muke jira a kaɗa zaɓe, a kashe da mu zaɓi sabuwar gwamnati wadda za ta yi wa 'yan Najeriya abin da ya kamata a yi.
To bari mu dawo gefe guda. Kusan da mu iya cewa a makon da ya gabata ma gwamnatin jihar Bauchi ta ayyana cewa za ta yi sabbin hanyoyi guda takwas a cikin garin Bauchi domin ci gaba da faɗaɗa ayyukan raya ƙasa. Kai da yake kana cikin wannan gwamnati, kaɗan mana ƙarin bayani, wai wasu hanyoyi ne kan gwamnati na ta ce za ta yi sabbi fil guda takwas?
Hanyoyi ne wadda jama'a suke buƙata. Kuma a cikin al'amura na mai girma gwamna, ina so ka sani babu alkawarin da mai girma gwamna zai yi wadda bai shirya masa ba. Wayannan hanyoyi da ake magana already kuɗaɗensu na ƙasa, an shirya, lokaci kawai ake jira, ana ƙaddamar da su za a fara hanya. Ɗaya daga cikin hanya, a ina lura, in ka lura da ga hanyar da ta tashi daga ƙofar Wunti wanda ta haɗa zuwa Central Market tana daga ciki. Akwai hanyar da za ta tashi daga roundabout na Fada Zuwa Federal Locus. To irinsu ne wanda za a yi, kuma da sabbin unguwanni wanda za a bubbuɗe su yadda jama'a za su samu sauƙin al'amura.
Su ma da musu waɗannan hanyoyi?
Of course, da musu hanyoyi a buɗa su yadda za su fito su yi walwala su yadda kowa yake yi.
Amma kai yanzu me ra'ayinka ne kan game da matakin da su 'yan sanda suka ɗauka bayan da aka yi ta buga barkonon tsohuwa a lokacin da aka je aka rufe helkwatan jam'iyyar PDP da ke Wadata Plaza? Har 'yan sanda washe gari sun mame wannan ofis da wayoyi, wanda har yanzu an ce sakatariyar jam'iyyar PDP yana garkame da jami'an tsaron 'yan sanda. Kai me zaka ce gaya wani ƙarin haske da aka mana kan sakatariyar?
So shure-shure na hana mutuwa ne? Ai ba yadda za a kashe ka baka yi shure-shure ba. APC shure-shure take yi wanda ba zai hana ta mutuwa ba. Da ko ka fasa tear gas ko kar ka fasa tear gas, ko ka rufe sakatariya ko ka buɗe sakatariya, lokacin zaɓe in talakawa suka ce ba kai ba ne ba, za ka yi ba. Kuma ina tabbatar maka PDP tana tare da talakawa, ko tana da ofis ko bata da shi, za mu shiga zaɓe, za mu ci zaɓe. Saboda haka ba wani abin da ya
Amma wannan jam'iyya ta ADC da ake ga ta tafi da manyan mutane gagga irin su Atiku Abubakar da sauran su tsohon kakakin majalisar, shugaban majalisar wakilai na tarayya Tambuwal da makamantansu, kana ganin har yanzu jam'iyyar PDP nan da ta sake wani tasiri a zaɓen 2027 mai zuwa?
Ta yaya aka yi suka zama gagga? Waye mai cin zaɓe a cikinsu? A cikinsu ka gaya min waye mai cin zaɓe.
Amma yanzu da ka kalli Atiku Abubakar ka ce ba gogaggen ɗan siyasa ba?
Sau nawa yana takara bai ci ba? Sau nawa ya yi takara a 93 lokacin da suka yi da su bai ci zaɓe ba. Ya yi takara a ACN, bai ci zaɓe ba. Ya bar PDP ya je APC ya yi takara, bai ci zaɓe ba. Ya dawo PDP ya yi takara, bai ci zaɓe ba. To me za ka gaya masa?
Amma Buhari ma ya shi yin takara, ai shi ma sai da na ƙarshe ne ya samu ya nasara ko?
Na Buhari da ya zo ya yi nasara, ai akwai abin da Buhari ya yi wanda ya sha bamban da abin da su wa'annan suke yi. Buhari ya yi ƙoƙarin haɗa arewa ne da ƙasar Yarbawa, ya samu ya ci zaɓe. Shi wannan da wa da wa yake haɗawa da zai ci zaɓen? Ai siyasa 'yan lissafi ce. Sai ga yamin da waye da waye ya haɗa, ƙuri'an wa da nawa ya haɗa wanda zai sa ya ci zaɓe.
Amma kai me ra'ayinka ne kan game da kalaman da shi tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido ya cewa idan lamura suka kasa daidaituwa a jam'iyyar PDP, akwai yiwuwan fa su iya tafiya haɗaka da wasu jam'iyyu adawa domin a kafa sabuwar gwamnati?
Allah ya ba shi sa'a. Dama shi yana can. Ai lokacin da suka yi mitin dama yana wurin, ba ya ce zai yi PDP ba kuma ya taimaki ɗan takarar ADC ya ci zaɓe. Saboda haka yanzu ya dawo yana tabbatar da abin da ya faɗa a baya ne.
Yasa aka ƙi sayar masa da fom ɗin tsayawa takara kenan?
Ya kai ya da kai ka sayar masa da fom, mutumin da ya ce ba zai baya goyon bayan ɗan jam'iyyar ka ci zaɓe kuma ka ba shi shugaban jam'iyyar haka.
To amma Wike ma ai yana cikin jam'iyyar ku ta PDP, amma yana riƙe da mukamin
Shi yasa aka kore shi. Shi yasa aka kore shi. Shi yasa aka kore shi.
Kuma koran sannan da aka yi Olabode George da Samaila Burga suka jaddada a taron Oyon na ya tabbata?
Of course, ya tabbata. Ya tabbata. Saboda haka Wike ba ɗan jam'iyya ba ne, kuma Sule Lamido ba zai yi chairman na jam'iyya ba tunda ya ce yana tare da ADC. Ba a jam'iyya biyu a Najeriya.
To amma wasu hanyoyi yanzu kai a fahimtar ka kake ga jam'iyyar ku ta PDP za ta bi domin warware wannan rikita-rikitan da talakawa suke ga har yanzu jam'iyyar nan kamar tana fama da cutar ajali?
Ba wani rikita-rikita da ake ciki. Na gaya maka an yi zaɓe biyu wadda hukumar zaɓe ta tabbatar. To me rikita-rikitan da ake ciki? Idan da akwai rikicin shugabanci, da hukumar zaɓe ba za ta shiga ba, sai ta ce sai kotu ta tabbatar da abin da ake kafin ta yi. Amma tun daga ta shiga, ai ta tabbatar da babu, ta samu sahihan shugabanni, shi yasa take mu'amala da su.
Yanzu bari mu dawo kan maganan gwamnatin jihar Bauchi. Kai da yake wannan gwamnati da iya cewa saura shekaru 2 za a iya cewa wa'adin ta ya kare, a matsaunin kaman ayyukan da ta yi, a fahimtar ka kaman wasu ayyuka ne wanda da a ci gaba da tunawa da wannan gwamnati ko da ta shuɗe?
Ai babu aikin da mai girma gwamna ya yi wanda ba za ka tuna da shi ba. Tallafawa jama'a da ya yi suka samu sana'o'i ne ba za ka tuna da shi ba? Ko buɗe karkara da ya yi yadda jama'a za su samu sauƙin fito da amfanin gonansu ne ba za ka ci koyi da shi ba? Ko ƙawata babban birnin jiha da ya yi hanyoyin sama da na ƙasa su ne ba za a tuna da su ba? Duk abin da mai girma gwamna ya yi, ba wanda abin da ba za a tuna da shi ba kai. Duk abubuwan da ya legacy projects ne kuma yana kai.
Akwai bai gama ba.
32 a baya.
Wasu ayyuka yi?
Eh.
To ina ra'ayinka game da sabbin sarakunan yanka 13 da aka sake ƙirƙiro su a jihar Bauchi?
Sabon sarakuna, in ka lura, duk wani sarkin yanka da aka yi a lokacin da aka yi, jama'ar da ke ƙarƙashinsa ba su kai 1 bisa 10 wanda suke yanzu ba. Saboda haka dama ana sarauta ne saboda na farko jama'a su zo kusa da gwamnati, na biyu a samu hanyoyin tsaro ya inganta. Daga lokacin da jama'a suka yi nesa da hukuma, hidiman tsaro zai zama da matsala. To amma yanzu an yi sarakunan nan, za a ƙara hakimai, za a ƙara gundumomi, za a ƙara littattafai. Saboda haka talaka zai zama kusa-kusa da gwamnati. Duk abin da talaka ke ciki gwamnati za ta sani. Saboda haka mahimmancin wannan ƙare-ƙaren da aka yi kenan.
To amma ta ina gwamnati za ta samu kuɗaɗen da za ta kashe wajen maganan motoci da gina musu fada-fada da sauran ɗaukan ɗawainiyarsu?
Wa ya ce maka gwamnati ba ta da kuɗin da za ta yi wannan? Da gwamnati da mai kuɗi take yanzu, kuɗin da ake kashewa na tsaro kawai, da wa'annan aka yi tun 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 tuni da yanzu ba a yi, yanzu ba a kashe su a tsaro.
A matakin ƙasa kenan?
A ƙasa da kuma jiha ɗin. A jiha ɗin baka kashe kuɗi ba a zanna lafiya da ake zanne yanzu haka Bauchi. Dole
Amma talakawa maganan sarakuna suka fi damuwa da shi ko kuma a musu ayyukan da zai inganta rayuwarsu?
Me dalilin, me makasudin mulki ne? Makasudin mulki fa shine ka kare dukiya da rayukan jama'a. Idan babu tsaro, yaya dukiyar jama'a zai karu? Yaya rayukansu zai karu? Saboda haka yin sarakuna ya fi komi muhimmanci, saboda hanya ce da za ka kare dukiya da rayukan jama'a.
Amma me yasa kuma talakawa suke fama da talauci, suna maganan gwamnatin nan tana ayyuka amma talauci ya yi tsamari a tsakanin al'umma?
Saboda gwamnatin tarayya da take da tsari na tattalin arziki bata ma san ina ta sa gaba ba. Daga lokacin da ka kau da gwamnatin APC ka sa gwamnatin da ta dace, gwamnatin tarayya za ta sa tattalin tsari na tattalin arziki yadda zai kawo wa jama'a sauƙin rayuwa. Amma daga lokacin da aka ce gwamnatin da take daga santa bata san me take yi ba, ba yadda za jama'a su fita daga cikin halin da suke ciki.
To amma kai me ra'ayinka ne kan game da irin basussukan da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take ci gaba da ciwo ma Najeriya?
Abin da nake faɗi kenan, bashi ba matsala ba ne, amma abin da za a yi da bashin shine matsala. Ana cin bashi, amma kuma abubuwan da ake yi wa jama'a shine mu ba ma gani. Ana karɓan haraji a hannun jama'a, ana tatsa jama'a, amma ba mu ga me ake yi da abin da ake yi da shi ba. Idan ka je Turai, duk abin da ka saya ana masa haraji. Amma abubuwan da gwamnati take yi wa talakawa ba su da dalilin da za su yi complain cewa me yasa ake musu haraji.
Su yi ƙorafi.
Ba za su yi ƙorafin me yasa ake haraji ba, saboda duk abin da ake karɓa a hannunsu suna gani a ƙasa. To amma talakan Najeriya baya ganin me ake yi da kuɗinsa da ake karɓa ta hannun haraji. Saboda haka dole ne akwai lale. Menene lalen da za a yi? A tsaya a zaɓi mutanen da jama'a suka sa a gaba, ba wai raya kamfanoninsu ba.
Honorable Umar Aliyu, kamar daga ƙarshe, akwai wani shawari da zaka bar wa matasa, musamman waɗanda suke amfani da kafofin sada zumunta na zamani, game da yadda suke furta wasu kalamai, wasu suna ci gaba da sukan manufofin wannan gwamnati, wasu kuma suna ci gaba da ƙorafin cewa ba sa fahimtar komai fa game da yadda ake tafiya mulki?
Babu laifi mutum ya ce baya fahimtar yadda ake tafi da gwamnati. Yana da haƙƙi a masa bayanin abubuwan da yake tafiya. Amma kuma ba yana nufin kuma ka je ka yi sharri ko kuma ka ci zarafin wani saboda kai abubuwan da yake tafiya bai maka daɗi ba. Dama gwamnati ai ba ta tafiya sai da adawa. Adawa shine abin da jama'a ba su fahimta ba su tambayi gwamnati ta musu bayani. Abin da gwamnati ke ƙoƙarin yi wanda ba daidai ba a yi magana gwamnati ta gyara. In ba da haka ba gwamnati ba za ta yi nasara ba. Ai gwamnati ma tana buƙatar haka.
Wato adawa mai tsafta kamar Ba matsala ba ne.
Adawa mai tsafta. Ba matsala ba ne. A samu adawa mai tsafta kuma jama'a su riƙa bayanai, kuma kar mutane su ɗauka cewa duk abin da suke so dole shi za a yi. Shi dama tsarin demokradiyya shine masu ƙaramin rinjaye suna da ra'ayin, suna da 'yancin faɗar ra'ayinsu, amma masu rinjaye su suke da ikon aiwatar da abin da za a yi wa jama'a.
Honorable Umar Aliyu, muna godiya da ka ba mu daman nan muka tattauna da kai, sai a shiri na gaba da mu sake tuntuɓan ka kan wasu batutuwa na daban. Mun gode maka ƙwarai da gaske.
Ni ma na gode, Allah ya saka da alheri.